أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna magana akan cewa menene hakikanin ma'anar ibada, saboda alama Tabatabai kamar yadda muka gani ya tafiya zuwa ga cewa abin da ake ce ma ibada shine mamlukiya, wato kenan mallaka, kuma ya ce mata mamlukiya mutlaqa, sakakken mallaka. Alhalin da yawa daga cikin malaman lugha da kuma wasu daga cikin malaman tafsir sun tafiya zuwa ga cewa abin da ake ce mai ibada shine kankan da kai. Muna sharhi ne akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ɓangare na farko, jumla ta farko a cikin aya, wato kenan iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa. Muna cewa a Sayyid Hakim ya zaɓi nashi zaɓin bayan Allama Tabarasi ya tafiya zuwa ga cewa za a iya ce khudu'i shi ma yadda kan cewa mujarradin kankan da kai bai sai ya zama ma'anar bauta ba, sai an ce kankan da kai tare da girmamawa, al-khudu'u ma'a ta'zim. To shine sai a Sayyid al-Hakim ya tafiya zuwa ga dashi zaɓi ne shi kuma na ma'anar bauta, ibada, a cikin wannan jumla ne iyyaka na'budu. Wal ihtimal al-arjahu wal aktharu munasabatan. To kuma ihtimal ɗin da ya fi rinjaye, abin da za mu iya ɗauka wanda shi ya fi rinjaye, wanda kuma ya fi dacewa li ma'anar ibadati, ga ma'anar bauta al'urfi, ma'ana ta yau da kullum, conventional ma'ana ta bauta, huwa tafsiruha bil khudu'i, shine mufassara ita bauta din da kankan da kai. Mu ce ma'anar ta ita ce kankan da kai, amma me ma'a akhdhi sifati taqdisi bil uluhiyyati fihi, amma tare da ɗaukan siffa ɗin tsarkakewa da uluhiyya a ciki, tsarkake wanda ake kankan da kai zuwa gare shi din da i'tiqadin cewa shi ilah ne. Wannan shi ake nufi da bauta, da wasu ƙare-ƙaren ma da za mu ƙaro in Allah ya dace, wasu kuyur da siffofi da za mu ƙara a kai. Amma yanzu mu tsaya akan abin da Sayyid Hakim ya tafiya zuwa gare shi, shine ka ce kankan da kai, dan dole ya zama a cikin bauta akwai kankan da kai. Kila abin da yasa kenan wasu ka samu shubuhan cewa mujarradin kankan da kai din ya isa ya zama bauta. Dole wanda kake bauta ma ya zama ka miƙa wuya zuwa gare shi, shine ma'anar mallaka din ba. Kamar mujarradin miƙa wuyan bai wadatar ba ya zama bauta, sai ya zama lokacin da ka miƙa wuya din akwai wani miƙa wuyan da yake ba bauta ba ne, sannan akwai miƙa wuyan da yake bauta ne. Miƙa wuyan da yake bauta shine wanda yake a cikin zuciya akwai kulli na tsarkake wanda ake miƙa ma wuya din, sannan kuma akwai kulli na me, na itiqadin cewa shi abun bauta ne. Dole sai da wannan taqdis din bil uluhiyya, kama tushiru ila zalika ba'd al ayatil karima fi masadiq al ibada, kama yanda wasu daga cikin ayoyi masu daraja suke ishara zuwa gare shi lokacin da suke magana akan misalan bauta. Allah ta'ala yana cewa dangane da mala'iku, yana akan harshen mala'iku, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suna cewa me mala'iku? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Yanzu zaka sanya a cikin ta, a cikin ƙasa, ya Allah, wanda zai yi barna a cikin ta ya zubar da jini, wa alhalin mu wannan wadanta hali ce, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin mu muna tasbihi, muna tsarkake ka da yin godiya ya zuwa gare ka, wa nuqaddisu lakum, muna maka takdisi. Wato alhalin muna maka tasbihi da godiya, wato muna so mu gode maka ne, amma sai da muka tsarkake godiya saboda ba mu iya godiya hakikanin godiya ba, kamar yadda muka yi ta bayani a basosin da. Sai kuma suka ce ko muna takdisi, Tasbihi tsarkakewa ne, haka ma takdisi din tsarkakewa ne. Me yasa suka gwama guda biyu? Me yasa suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, alhalin cewa mu muna tasbihi da godiyanka, muna gwama godiyanka da tsarkakewa, sannan kuma muna tsarkake ka. Bahaushe bai da wata kalma ma daban. In ka ce tasbihi zai ce maka tsarkakewa, in ka ce takdis zai ce maka me? Tsarkakewa. Me bambanci tsakanin guda biyu? Wato tsarkake Allah subhanahu wata'ala irin tsarkakewa wadda take sanyawa a ɗauke shi a matsayin abin bauta. Tasbihi na farko ɗin nan shine tsarkake Allah daga naqa'is ɗin abin da ba Allah ba. Sannan takdisi na biyu shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga kamalolin abin da yake ba Allah ba. Kar kai tsammanin kana buƙatar ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala kawai daga naqis ne. Kada kai tsammanin cewa kana buƙatar ka tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga tawayarka, daga ajizancinka, daga ajizancin dukkan duniyar imkan ga baki ɗayanta. Saboda duk abin da ba Allah ba ajizi ne ko yana da rauni. To tasbih lokacin da kace subhanallah, Allah ya tsarkaka, wannan tanzihi kake yi ma Allah, kana tsarkake Allah subhanahu wata'ala ne daga me? Daga raunin duk abin da ba Allah ba. Amma lokacin da kace taqaddasa ko kuma lokacin da kace subuhun quddusun, ba na cewa ba subuhun quddus, duka guda biyun tanzihi ne. Subuhun tsarkake Allah ne, quddusun shi ma menene? Tsarkake Allah subhanahu wataala ne. Amma quddus, lokacin da kake cewa quddus, wannan siffa ta quddus da kake siffata Allah subhanahu wataala da ita, wannan tsarkake Allah subhanahu wataala kake yi daga kamalolin da suke cikin duniyar imkan, cewa har daga wayannan kamalolin Allah ya tsarkaka. Abin da muke so mu bayani shine, dan adam misali daga cikin duniyar imkan dukkan ta gabaki da maka ba da misalin dan adam. Dan adam murakkabi ne ko ba murakkabi ba ne? Wato shi ginanne ne daga gaɓuɓɓa ko ba ginanne ba ne daga gaɓuɓɓa? Ginanne ne. Dan adam madda ne ko ba madda ba ne? Madda ne. Dan adam jiki ne ko ba jiki ba ne? Jiki ne. Dan adam akwai bigiran da yake shaggalawa ko ba bigiran da yake shaggalawa? Akwai bigiran da yake shaggalawa. Dan adam akwai marhala ta zamani da yake afkuwa a cikin ta ko babu? Akwai marhala ta zamani wanda yake afkuwa a cikin ta. Dan adam ka kalle shi yana da nauyi ko bai da nauyi? Sai yana da nauyi, yana da hajim ko bai da hajim? Duka wayannan gabaki ɗansu naqa'is ne ko ba naqa'is ba ne? Bukatu ne wayannan ko ba bukatu ba ne? Fakiranci ne ko ba fakiranci ba ne? Lokacin da kake tasbihi to kana tsarkake Allah daga wayannan naqa'is din ne. A lokaci guda dan adam masani ne ko ba masani ba ne? Yana da sani ko bai da? Masani ne. Dan adam na da rai ko bai da rai? Yana da rai. Dan adam yana da kudura ko bai da kudura? Yana da kudura. Dan adam yana da irada ko bai da irada? Yana da irada. Dan adam yana da azama ko bai da azama? Yana da azama. Dan adam mai dauriya ne ko baya dauriya? Yana da dauriya. Dan adam yana rikon amana ko baya rikon amana? Yana yi. Wa'annan kamaloli ne ko naqais? Kamaloli ne. To har wa'annan kamalolin kana tsarkake Allah da su, kana ce mashi Allah shi ba wa'annan kamalolin yake da su ba, nashi daban ne da wayannan. Lokacin da kai i'tiqadin wani samanne haka yake tsarkakakke daga naqais da kamalat, sai ka girmama shi akan asasin wannan i'tiqadin, a lokacin ne ka bauta mashi. Ban san ko lura da abin da muke cewa ba. Me yasa muka ce kamalar dan adam? Me yasa muka ce ilimin dan adam dole ka tsarkake Allah daga irin wannan ilimin? Saboda ilimi ne wanda yake gabanin shi akwai jahilci, a bayan shi ma akwai jahilci. Wato da ɗan adam bai sani ba sai ya zo ya sani. Ba haka ba ne? Kuma za a samu muddar da zai zama ya mutu saboda haka sanin ba shi. Sanin Allah subhanahu wa ta'ala haka yake, masbuqun bil jahl, malhuqun bil jahl.
Saboda haka abin da ake ganin shi kamala a cikin ababen da ba Allah ba, in ka siffata Allah subhanahu wataala da wannan kamalar, sai ta zama min, sai ta zama naqas a janibin Allah azza wa jalla. Saboda haka da suke cewa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, abin da suke ishara zuwa gare shi ne tsarkake Allah daga wayannan janibobin guda biyu, naqais da kamalat, na wato kenan tawaye tawaye da kuma kamaloli. To lokacin da kai i'tiqadin irin wannan i'tiqadin dangane da wani samamme, sai kai mashi biyayya akan wannan asasi, to a lokacin sai a ce ka bauta mashi. Wato sai ka i'tiqadin uluhiyya cewa shi abin bauta ne, sai ka i'tiqadin rububiyya cewa shi Ubangiji ne na hakika muke magana ba, sai ka i'tiqadin cewa shi mustaqilli ne a cikin fi'ilin shi da ta'fir din shi, cewa shi mustaqilli ne a cikin ayyukan da yake aikatawa, ba da izini yake yi ba, ba an bashi kyauta ayyukan ba ne, ba an bashi aro ba ne, ba baiwa aka yi mashi ba, ba zuba mashi su aka yi ba. Shi yasa yi wajaba mu tsarkake Allah daga har daga kamalolinmu, saboda ilimin mu an ba mu ne, ƙarfin mu an ba mu ne, nufin mu ajiye shi aka yi a cikin mu, harakokin mu da sukun da sakanat ɗin mu duk ba mu aka yi. Muna rayuwa ne ga baki ɗaya albarkacin wanda ya samar da mu shine Allah azza wa jalla. Saboda haka in ka girmama irin wannan ba zai zama ka bauta mashi ba, saboda baka da i'tiqadin cewa shi mustaqilli ne a cikin fi'il wa ta'thir, baka da i'tiqadin cewa shi rabbu ne, baka da i'tiqadin cewa shi ilah ne wato ma'bud. Ko ba lura ba? Wannan yake nuna akan cewa mujarradin kankan da kai kawai bai sai ya zama ya ba da ma'anar bauta ba, sai akwai takdis tukunna, takdis bil uluhiyya, tsarkakewa da itiqadin uluhiyya. Dole ne ka tabbata akan cewa Allah subhanahu wataala ya bambanta da sauran halittu, duk abin da yake ba shi ba. Ka tabbatar mashi da siffofi na kamala, amma ba tare da ka kamanta shi da wasun shi ba. Sannan ka tsarkake mashi, ka tsarkake shi daga siffofi na naqis, amma kuma ba tare da ka kulle Allah subhanahu wataala din ba. Wato dole ka ce Allah subhanahu wataala masani ne, amma ba tare da ka kamanta shi da sanin saura ba. Dole ka ce Allah subhanahu wa ka kore ma Allah subhanahu wa ta'ala jahilci, amma bai kamata ka ce ba mu san menene ma'anar jahilci ba. Idan ka ce Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, amma ba mu san menene ilimin Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala mai hannu ne, amma ba mu san hannun Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala daidaita, amma ba mu san daidaiton Allah ba. Wannan shi ake kiran shi ta'til. Dole ya zama yanda kake siffata Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ithbatun bila tashbihin wa nafyun bila ta'tilin. Ka'ida ce wannan daga cikin ka'idojin tauhidi. Ka tabbatar ma Allah da siffofin shi ba tare da ka kamanta shi ba, sannan ka kore mashi siffofin ajizanci ba tare da kuma ka kulle ba ka ce ba mu sani ba. Wannan shine Allah azza wa jalla. Majal ne mai yalwan gasken gaske na bayani a ciki, ko ba lura ba? To a lokacin ne sai a ce ka bauta. Lokacin da ka bauta ma, in ka gwama kankan da kai tare da me? In ka gwama kankan da kai tare da itiqadin uluhiyya, tare da itiqadin rububiyya, tare da itiqadin istiqlal a cikin fi'il da ta'thir, to a lokacin kai bauta kenan. Wa min al-muhtamali wa hina idhin, to a irin wannan lokacin idan kai haka, takunu al-ibadatu bi hadhihi al-khususiyya muharramatan li ghayri Allah tabaraka wa ta'ala. To a lokacin zai zama cewa ibada da irin wannan khususiyyar da muka ambata, wato i'tiqadin takdis, i'tiqadin takdisi, wato kenan tare da uluhiyya, sai ya zama wannan ya haramta a yi ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, kama dallat ala zalika al-ayatul kathira, kama yadda ayoyi masu yawa suka ishara zuwa ga wannan, allati tanha an ibadati ghairillah, wayannan ayoyin waɗanda suke hani da suke hani daga barin bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ka lura za ka ga cewa abin da a sai da al-Hakim ya tafi zuwa gare shi yayi daidai sosai da abin da Allama ya tafi zuwa gare shi, shine cewa khudu'i kawai bai kamata da isa kankan da kai kawai bai isa ya zama bauta ba ga Allah, bai isa ba ya zama shine ma'anan bauta. Dole sai akwai wannan tsarkakewa din a cikin zuciya.
Akwai wannan i'tiqadi din kulli wanda yake ya riga ya akwai a cikin zuciya na wato kenan uluhiyya da kuma rububiyya da istiqlal a cikin fi'l ta'khir. Wa min al-muhtamali an yakuna maqsud al-allamati at-Tabatabai quddisa sirruhu. Zai iya yiwa ya zama manufa Allama Tabatabai sayyid Hakim. Zai iya yiwa ya zama manufa Allama Tabatabai a lokacin da ya ce bauta ita ce mallaka, huwa al-isharata. Wa min al-muhtamali an yakuna ay huwa al-isharata ila hadhihi al-khususiyya bit-ta'bir anha bil mamlukiyya. Kila abin da yake nufi Allama Tabatabai shine ishara ya zuwa ga wannan khususiyya din. Ita khususiyyar ce yake so ne zuwa gare ta, sai ta'biri, sai bayyana wannan khususiyyar da cewa mai mallaka, da cewa mallaka, mallaka kuma mutlaka, ko ba lura ba, dukka a cikin wato kenan bin diddigi na kalmomi wanda suka fi a cikin Alkur'ani, li'annaha tu'abbiru an muntaha darajatil khudu'i wat taqdis bil uluhiyya. Domin mamlukiya, in kai amfani da kalmar mallaka, ita tana bayani ne zuwa ga mafi ƙurewar darajojin kankan da kai da kuma tsarkakewa da uluhiyya din. Ba abin da zaka iya faɗi ya iya ta'abiri akan kankan da kai din ba tare da wato kenan fiye da kace ne mallaka, fiye da kace mallaka. Wa ala hadha al-asas, to akan wannan asasi ne ma harrama al-islam al-ibadata li ghayri Allah ta'ala. Akan wannan asasin ne musulunci ya haramta bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala akan asasin taqdis, ko ba lura ba, akan asasin wa'annan itikadojin. Saboda haka ayoyi na Alkur'ani wa'anda suka zargi wasu suka ce musu suna shirka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za ka iya ɗabbaka su akan musulmi a yau ba, sai idan ya zama cewa sun siffata da abin da waɗancan mushrikan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka siffata da shi, shine me? Shine i'tiqadi kulli a cikin zuciya akan cewa waɗannan aliha ne, ababen bauta ne. A lokacin ne sai a ce eh to ku ba kun zama mushrikai kenan. Wato ibada a ina take? Ba a harakoki ba ne na ko a bayanan da muka yi ma na ikhlas, na irin suriya da sauransu, ta bayyana maka akan cewa mujarradin kai sallah bai wadatar a ce ka bauta ma Allah subhanahu wataala ba, saboda zaka iya yin wannan sallan amma ya zama alƙiblar ka wani Allah ce, wani kanu ba Allah ba, ko ba lura ba. Saboda haka dole sai akwai wannan kullin a cikin zuciya tukunna. Domin haka ne musulunci akan wannan asasi ne, wani asasi? Akan asasin i'tiqadin uluhiyya shine musulunci ya haramta bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala, li'annaha shirkun billah, domin irin wannan bautar shirka ce ga Allah subhanahu wata'ala, sanya Allah ta'ala ya zama abokin gwami kenan a bauta. Kama harrama kullal a'mal allati laha al-ikhtisas bit-ta'biri 'an al-khudu'i at-ta'alihi, kamar yadda musulunci ya haramta kowace dukkan nau'i na ayyuka waɗanda suke kaiwa ya zuwa ga me? Ya zuwa ga kankan da kai na uluhiyya, wanda yake nuna cewa kana bauta ma wani. Saboda haka idan aka kalla za a ga cewa kamar duk gabaki ɗaya abu ɗaya suke magana a kai, akan cewa ma'anar bauta wani abu ne ƙari akan mujarradin kankan da kai, ko ba lura ba. Zuwa nan ne muka ƙare bayanin iyaka na'budu, saura wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako, kai kaɗai muke bauta mawa ya Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Na farko, me ake nufi da isti'ana, neman taimako? Sannan me ake nufi da cewa Allah kaɗai ake neman taimakon shi? Ba lura ba, wayannan guda biyu. Na farko, Allah Tabatabai yana magana dangane da neman taimako din, ci gaba da wato kenan bayanin shi da yake yi akan ma'anar bauta, ma'anar ibada. Lokacin da yake cewa iyyaka na'budu, ma'anar iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, ita ce wato kenan mun miƙa wuyan mu gabaki ɗayan mu mutlaƙan ya zuwa gare ka sai yadda ka sarrafa mu. Sai ke cewa qad zahara min zalika kullihi, alama Tabatabai kenan. To daga dukkan wayannan bayanan da muka yi ta bayyana anna izharal ubudiyyati, cewa bayyanar da bauta wadda muke yi ɗin nan bi qaulihi, lokacin da Allah ta faɗin Allah azza wa jalla iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, cewa wannan bayyanar da bautan da muke yi ma Allah subhanahu wataala da wannan ibara da wannan siga din, La yashtamilu ala naqsin min haythu al-ma'na, ta ɓangaren ma'ana ba ta waya a ciki. Kowa ya fahimci abin da ake nufi da iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa. Ta ɓangaren ma'ana ba naqs, ba ta waya. Wa min haythu al-ikhlas, haka ba ta ɓangaren tsarkake niyya a cikin bautan shi ma ba naqs. Wuri ɗaya ne kawai ta waya take, illa ma fi qawlihi, sai a inda tawaya kawai take, ita ce a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa, min nisbatil abdil ibadata ila nafsihi, inda bawa din yake jingina bauta ya zuwa ga kanshi, yake cewa kai kaɗai muke bauta mawa, wato kaman mu mustaqillan ya Allah, da ƙarfin mu muna bauta maka. Zai yiwu bawa ya istiklali daga barin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ke shine malal haqiqi? Daga ina ya samu kudurar bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala din idan ya istiklali ya yandu daga barin Allah azza wa jalla, mustaqillin kanshi akan kanshi? Ta nan ne tawayar take, ko ba lura ba? Kuma kaman bawa yana shi'uri da wannan naqas din lokacin da ya fito, wato kenan ya bugi ƙirji ya ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa, kamar yana buƙatar ya istidrakin wannan da'awar da ya yi, ko ba lura ba? Yake ce wannan da'awar da akan ca kai kaɗai muke bauta mawa, to yana buƙatar ya istidrakin ta, yana buƙatar wato kenan ya gyara wannan da'awar da ya yi. Bil istilzami ala da'wal istiqlali fil wujudi wal qudrati wal iradati, wanda in ka ce iyyaka na'budu, wanne yana nuni kenan ya zuwa ga dan adam ya zama mustaqilli a samo shi, kamar shi ya samar da kanshi kenan, kamar ya zama mustaqilli a ikon shi, ya zama mustaqilli a nufin shi, ma'a annahu mamlukun, alhalin shi mun riga mun faɗi akan cewa shi mallaki ne, shi bawa ne. Bawa ko bai mallaki komai ba, bai mallaki kanshi ba, bai mallaki ayyukan shi ba, bai mallaki tasarrufin shi ba, ko ba lura ba? Alhalin shi mamluk ne, alhalin shi bawa ne. Wal mamluku la yamliku shay'an, alhalin shi bawa bai mallaki komai ba. Fa ka'annahu tuduri kadhalika, to kaman kenan an kokkafa wannan, an gyara wannan, an istidrakin wannan bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka a cikin bautar da muke da'awan cewa muna maka ya Allah, a cikin bautar da muka i'tirafi da cewa muna maka ya Allah, muka amsa cewa muna maka ya Allah, da muka amsa akan cewa mu bayinka ne, mu mallakinka ne ya Allah, to muna neman taimakonka akan mu sauke wannan nauyin na bauta. Wato da taimakonka za mu bautar ya Allah, ko ba lura ba? Abin da yake so ya ce kenan. Wato saboda kore wannan girman kan da muke magana akai tun ada, saboda kore wannan ana din cewa ni ne wani din na gaban Allah wanda muke magana akai a da, saboda haka sai aka istidraki iyyaka na'budu da me? Da wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako ya Allah, ka taimake mu akan yi maka ita bauta da. Ai innama nansibul ibadata ila anfusina wa nadda'ihi lana, ko wa nadda'iha lana. Wato kenan muna jingina bauta ya zuwa ga kanmu ne, muna da'awar cewa muna maka bauta din, ma'al isti'anati bika, tare da neman taimakon ka ya Allah. An ce akwai lokacin da Imam Ali alaihi salam ya taba tambayar ɗaya daga cikin ɗaliban shi, ya ce mashi ma'ana abin da yake cewa, ya ce mashi bautar da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala, ma'alla kake yi ko min dunillah? Harkokin da kake yi, ayyukan da kake yau da kullum, kana yi tare da Allah subhanahu wa ta'ala ne ko koma bayan Allah?